Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Sirajo kamar yadda kuka sani. Yauwa, dangane da mutane waɗanda suka yi authenticator a cikin Sidra nasu, na zo maku da update, sai ku tsaya ku saurara. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su ma su amfana. Yauwa, shi dai authenticator ana sa shi ne saboda tsaro na Sidra, ba ma Sidra kaɗai ba, duk wani application wanda yake da alaƙa da asset, to za ku samu akwai authenticator cikin shi, irin exchange, irin su Bybit, OKX, irin su Binance, Bitget, KuCoin, Bitmart da sauransu. Za ku samu duk ana sa musu authenticator. Shi wannan authenticator app ɗin akwai na Microsoft, akwai na Google, akwai na Google, na kamfanin Google authenticator, kuma kowanne za ka iya amfani da shi. To rashin disadvantage na shi wannan authenticator ɗin, a duk lokacin da ka yi losing na passphrase, wato na passphrase ɗin da ka yi saving a cikin Google naka, to ka rasa Sidrarka. In Sidra ka samawa ko ma menene, za ka iya rasa shi kai tsaye. Wannan kenan, shi ne disadvantage ɗin shi. Sai dai in Sidra sun kawo wata hanya wadda za ka iya yin bi domin ka shiga Sidrarka, to shi ne za ka iya amfani da wannan hanyar ka je ka ainifin dawo da Sidrarka. Saboda wannan authenticator ɗin da aka sa da wannan deactivating ɗin, duk sun kawo shi ne saboda su rage ma ainifin su rage yawan mutane akan shi wannan token ɗin. Shi yasa za ku ga duk sun kawo waɗannan tsare-tsaren, ba don komai ba. Duk idan ka rasa wannan passphrase ɗin, to ka riga da ka yi losing na asset naka, sai dai in sun kawo wata hanya. Sannan idan ka sake ka danna wannan deactivate ɗin na account ɗinka, to dole sai ka yi contacting da Sidra sannan su baka dama kai activating na shi wannan account naka. Har idan ka danna wannan deactivate ɗin, to dole sai ka kira su sannan su baka dama ka dawo da shi account ɗinka. To kuma ta ina za ka kira su? Ta yaya za ka yi kai magana da su har su dawo ma da shi? Ka ga aiki ne. Akwai mutane da dama waɗanda suka danna shi wannan deactivate account ɗin, kuma sun riga da sun yi losing na ainihin asset nasu. Wannan kenan. Shi kuma wannan authenticator ɗin, bari mu dawo kan shi. Akwai wasu lambobi wajen sa shi, har idan ka yi losing na shi wannan lambobi, wasu passphrase ne za ku gani, to har idan ka rasa su, shi kenan ka rasa account ɗinka, sai dai in akwai wata verification method da ake bi a dawo da shi, to za ka iya bi domin ka dawo da abunka. Saboda sai sun mutane sun haƙura sun sha wahala sannan sai su kawo wata mafitar da za ka bi domin ka dawo da shi. Kamar lokacin da suka kawo authenticator na farko, idan ka sa ma account ɗinka ka rasa authenticator ɗin, to babu hanyar da za ka dawo da shi, sai daga baya suka koma ana iya tura saƙo ta Gmail, sai kai switching ka dawo da account ɗinka daga baya kenan, idan mutum ya haƙura da account ɗin suke wannan. To dole sai mun kula. Wannan shine Google Authenticator wanda ake amfani da shi. Duk wani wanda yake mu'amala da exchanger, to ya san wannan Google Authenticator ɗin. Wannan kenan, sai mu kula. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.